To, abubuwan dai kamar yadda ka faɗa, ita matsalar tsaro wata abu ce wadda tsalle ɗaya ake a shiga rijiya, ba kai saka ce za ka yi ɗaya ka fito ba, don sai ka duba ga waje ba. Don ni ko ta ɓangare na ma, shi yasa na zo da wani abu na misalin kawar wanzar da zaman lafiya ko kuma tabbatar da shi. Sai na ce na sa gasa a matsayin na ɗan Najeriya kuma ɗan Arewa. Akwai gasa wadda za a yi ta mahimmancin a wayar da kan mutane akan zaman Najeriya lafiya shine zaman ka lafiya, wadda muka ce za mu yi da 'yan komedi da mawaƙan fina-finai da na siyasa da mawaƙan gargajiya da mawaƙa na hip hop. Kowane rukuni akwai motar da aka sa za a bayar da keke napep da babura kuma da kuɗi a kowane rukuni na mutum 10. Kuma wannan abun ba wai cewa aka yi aje a yi gasa mun ba mu za mu zaɓa ba. Za a sa wannan waƙoƙi a rediyo, musamman waƙoƙin minti 1.5, minti 2, kar ta wuce minti 2.5 zuwa 3. Za mu yi wannan taron ne 27 ga watan nan da zai shiga in Allah ya da na March. Wanda suke sauraron waƙa su za su zaɓa. Mutanen da suka saurari waƙoƙin nan su za a ba su kwana 4 ko kwana 5 ko 7. Su sun saurari waƙoƙin, kullum ana sawa awa 2. In an cire wannan a sa wannan, su sun ji kowace, su za su ce wane ya yi ƙoƙari, wane ya fi wane. Magana ce kawai ta Najeriya. Duk wanda zai waƙa ba ruwan shi da ni, ba wata gwamnati ba, wannan ni na ce na sa wannan a matsayin na ɗan Najeriya. Za mu fara karɓa daga 1 ga watan 3 zuwa 10 za mu rufe.
Da sarakuna mu zan mata addu'a.